Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله. Idanun 'yan uwa al'ummar musulmi za su yi farin gani. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma ɗaya daga cikin manyan lauyoyinmu, Barista Ishaq Rijiyar Zaki daga Kano, ya taso takanas ta Kano don gabatarwa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun da ta'aziyya. Muna addu'a yadda Allah kawo malam lafiya, Allah maɗaukacin sarki ya masa arzikin komawa lafiya. A tare da malam akwai ɗaya daga cikin yaransa, Mu'tasim Barista Ishaq Rijiyar Zaki. Akwai ɗan uwa Malam Tijjani Suleiman, ga kuma ɗaya daga cikin dakarun sunna ɗan agaji Al'amin, shi ma suna cikin waɗanda suka rufa wa malam baya. Saboda haka za mu saurari ta'aziyya daga bakin barista. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A lallai duk lokacin da wani abu ya faru irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya masa yarsa ta rasu, daga cin abin da ya faɗa a gaya mata cewa lallai abin da Allah ya bayar nasa ne, abin da ya karɓa nasa ne, lallai ta yi haƙuri, ta yi juriya. Akar makalla, wannan ba ƙaramin rashi ba ne, ba ƙaramin babban rashi ba ne. Illa iyaka ba za mu faɗi sama da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Dukkan abin da Allah ya ɗauka nasa ne, kuma dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya bayar ma nasa ne. Kuma komai a wajen Allah yana da ajali wanda ya ambata masa, wanda wannan ajalin duk shi muke jira. Sai dai mu tarbiyyar mu shine ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da Allah maɗaukin sarki zai yarda da shi ko zai yarda da Allah. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Akramaka Allah, muna ma ta'aziyya ko muna mai baka haƙuri akan wannan babban rashi. Sannan kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya baka lada da sauran duk wanda ya jibinci wannan mamaci, da mu da muke da 'yan uwa da shi na aƙida na tafiya ta sunna, Allah ya ba mu lada akan wannan rashi. Aka makalla, da abin da zan faɗa na Ƙur'ani ko hadisi asali a gurin ku muke ji, har muka samu damar da ƙila wata ran mu ma za mu iya faɗa. Muna jin ku ƙila tun muna rarrafe, ƙila ma wannan da'awa kuna yin ta ne tun kafin zuwa mu duniya, wanda ku kuma kuke a kanta, wanda tarbiyyar da kuke yi ita ce ta jawo mu za mu iya cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. Da haka idan na faɗi wani abu a nan gurin, zan faɗa ne a babin tunatarwa, wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, amma ba dan abin da zan faɗa ba a san shi ba tun kafin a haife ni. Illa iyaka akramakallah, abin da zan yi ta'aziyya da shi aya ce guda ɗaya da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi shi ma guda ɗaya. Dama Allah ya gaya mana wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya yi rantsuwa ga nuna taukidi a thaqila cewa lallai sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa, min al-khawfi wal ju'i naqsin min al-amwali wal anfus, da tawaya ta rayuwa, ta dukiya da rayuka da kayan abinci. Amma Allah ya ce a yi wa masu haƙuri bishara, su ne wanda in musiba ta same su kamar wannan ta mutuwa za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in suka faɗi wannan, shi kuma Allah ya alƙawari cewa ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, waɗannan su ne wani yabo kamar yadda Abul Ali ya fassara na musamman daga wajen ubangijinsu zai tabbata a gare su, da kuma jin kan Ubangiji duk zai tabbata a gare su, kuma waɗannan su ne shiryayyu. A akramakallah, hadisin da zan yi bayani a kansa shine hadisin da zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da waninsa daga Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dan Bawansa ya rasu, idan ɗan bawan Allah ya rasu, bari ne rifarin hadisin akramakallahu da kai tare da girmamawa, cewa idan ɗan adam ya rasu kamar yadda wannan bawan Allah Muhammad Awwal ko ya rasu, to Allah zai ce da mala'ikunsa, wato na karɓi ɗan bawana? Za su ce eh. Sai ce na karɓi jin daɗin zuciyarsa? Sai mala'iku su ce eh. Sai Allah ya ce to me wannan bawan ya faɗa? Sai mala'iku su ce hamidaka wastarja'a, abin da wannan bawan yayi gode ma yayi kuma yayi istirja'i, ma'ana ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah maɗaukin sarki ce da wannan mala'iku, ku gina wannan bawan Allah gida a aljanna, sannan wannan gidan ku sa mai baitul hamdi, shine gidan godiya. To akramakallah, na sani tun asali tarbiyyar da aka ba malamanmu, dan mu ba za mu ci aka ba mu ba, aka ba malamanmu suka ba mu. To wannan tarbiyyar na san ba za a kauce da kanta ba da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma na san akan ta ake, kuma in Allah da wannan alkawari na Allah na cewa zai gina gida a aljanna, na tabbatar insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala Allah zai gina wannan gida a aljanna saboda godiya da aka yi wa Allah akan wannan rashi da kuma istirja'i da aka yi akan wannan rashi, domin Allah baya karya alkawari. A akramakallah, ina ma ta'aziyya, Allah ya ji kan Malam Muhammad Awwal, shi kansa rasa shi wato gibi ne a cikin wannan duniya, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ra'di, awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Na daga cikin malamai sun yi fassarori da dama wanda malam ya fi ni sani, amma dai na daga cikin fassarar da ta ja a hankali ita ce fassarar Abdullahi dan Abbas, da wanda ke karanta ita tafsiri irin su Ibn Jarir da Tabari da sauran irin su Ibn Kasir, irin su tafsirin Qurtubi da duk kowane irin tafsiri, za ga wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas cewa ta wayar ƙasa ta sansaninta to na daga cikin shine mutuwan malami. Malam Awwal malami ne, masani ne, to wannan tawayan mu ce gaba ɗaya. Idan malami ya mutu to lallai matsala ce ga ƙasa, matsala ce ga al'umma, dan ba a fi wato rufe gurbinsa ba. Kuma wannan iya daga cikin abin da Annabi sallama ya faɗa cewa Allah baya ɗauke ilimi kawai ya fusge shi ya tafi da shi, a'a, sai dai ɗauke ilimi da mutuwan malamai, har zai wayi gari ba waɗanda suke magana akan addini sai jahilai, su ringa musu fatawa akan jahilci, su ɓata kuma su ɓatar da su. To Malam Awwal rashi ne a gare mu baki ɗaya. Da ƙarshe akar makalla ina addu'ar Allah maɗaukin sarki Malam Awwal Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna mako masa, Allah maɗaukin sarki ya ba da haƙurin juriyar wannan rashi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa si mudkalahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ɗan uwa Barista Sheikh Ishaq Rijiyar Zaki daga cikin garin Kano kuma jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, muna godiya ƙwarai da zuwanka gabatar da wannan ta'aziyya wanda yake ibada ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu haƙuƙuwa na musulmi akan ɗan uwan shi musulmi. A ciki akwai in ya samu alkhairi a taya shi murna ko damuwa a jajanta mai. To ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa maka ladan wannan aiki a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da dugaduganmu a kan wannan hanya da Allah ya ɗora mu a kai ta kira a kan Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya yafe dukkan laifuffukanmu da kurakuranmu. Kuma ga al'adar rayuwa za ka iske cikinmu duka ba wanda ba a taɓa yi mai mutuwa ba, iyaka ita mutuwar ta zama kusa ko nesa. To muna roƙo dukkan magabatanmu da suka koma ga Allah da imani, Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya masu rahama, ya yafe dukkan laifuffukansu da kurakuransu. Bayan wannan aiki na alkhairi da ka zo ka yi, Kuma akwai wani aikin na alkhairi da za ka sake yi, shine gabatar da lakca ga 'yan uwa iyaye mata. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora ka akan daidai. Duk abin da zai zama kuskure, muna roƙon Allah ya tsare ka daga gare shi. Abin da duk Allah zai nufa ka karanta, Allah ya sa ya zama mai amfani ga musulunci da musulmi da al'ummanmu baki ɗaya. Allah ya maka jagora, Allah ya saka maka da alkhairi. Yanda Allah ya kawo mana kai lafiya, muna roƙon Allah a lokacin da ka zo komawa ya tsare ka, ya tsare maka mutuncinka da imaninka da abun hawanka da hanyar da za a bi baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Malam Usman Nasidi, rufe mana da rabbanoni, kuma ka ƙara roƙa malam Allah, Allah ya maida mana da shi gida lafiya.
صلوا على النبي الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ubangiji Allah, muna tawassuli da wannan salati na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya Allah, ka karɓi wannan lada ta ziyara da malam ya kawo mu malam. Wannan dan uwa da ya riga mu gidan gaskiya, Malam Awal Yusuf Sambo, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan muhadara da malam zai gabatar, Ubangiji ya Allah, ka lankwanta masa alkhairi. Ubangiji ya Allah, duk inda kuskure yake, Ubangiji ya Allah, ka nisanta malam da gare shi. Ubangiji ya Allah, abun da ya kawo shi na wannan muhadara da wannan ta'aziyya, Allah ka bashi ladan. Ubangiji ya Allah, ka samu amfana da abun da zai karantar da mu. Alfarmar Alqur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.